To sai dai kafin haka ina so in isar da wani saƙo ta wannan kafar da nake son saƙon ya kai inda ya kamata ya kai. Saƙon kuma ya zama dole na isar da shi dangane da abin da na samu labari ya faru lokacin wannan Juma'a da ta wuce a wannan unguwa tamu mai tarin albarka ta Kundila. Saƙo zuwa ga shi jami'in DSS, ina fata yana jina daga yanzu, don jiya na kira ka a waya na ce da kai kayi naka ka jira kuma na Allah. Ya kai gare ka saƙon. Tunda ka ce kuna da department da ke kula da social media, to ka ji saƙon da kyau. Saƙon nan na cikin aya ta 103 a cikin Suratu Hud. Da na fahimci ɗalibi ne kai, kana ƙoƙarin karatun Ƙur'ani ko kana da imani, haka nake zato kamar kowane musulmi. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar, al-aya. Kar ku taɓa karkata zuwa ga wanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Allah ya tsare mu da kai da dukkanin musulmi daga wuta.
Amin. Amin.
Wannan saƙo na kenan. Na biyu, Allah ta'ala yana cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ku sani a kanku akwai mala'iku masu rubutu. An gane ko? Kuma sun san abin da kuke aikatawa. Kuskus na ɓoye da ƙulle-ƙulle da ƙila da hungo-hungo, ka yi mana kaza-kaza, duk Allah ya sani. In an yi ya sani, mun yi ƙulle-ƙulle duk ya sani. Mutum wannan lokaci. Saƙo na uku, unguwar Kundila ba ta taɓa ganin al'amari na aika-aika da motar ruwan zafi. Na ce ina ma ku kawo nukiliya? Ku kawo nukiliya mana. A shida ma akwai makamai, amma kuka bar ainihin turji? Kuka bar 'yan ta'adda? Ashe duk ƙarya ce. Da dama abin da na gaya maka shine mai kayi naka, ka jira kuma na Allah. A wannan rana kai dalilin gurgunta karantar da Sunanin Nasa'i a wannan unguwar, baka san alhakin da ka ɗauka ba. Tun ƙarfe 11 ka gayyace ni kuma na ji. Ashe da ƙullin da kake da shi, ashe ba abin da ake tsammani ba ne ka yi. Baka sani duk wanda ka yi mai aiki ana kuma aiki a kanka. Kayi naka, ka jira na Allah. Ba mu da komai mu, na Allah nan shine duk mun ɗaga hannu mun yi addu'a a kanka. Jama'ar da kuka cusa musu damuwa, ni ba ma na garin, ban san ma an yi ba. Amma ya zo kuma mun gani. To ka jira na mahaliccinka. Ka ji saƙon da kyau ya kai gare ka. Allah ka zauna da unguwarmu lafiya, ka ƙara ba mu lafiya da kwanciyar hankali. Duk mai nufin wato karantar da sunna da sharri saboda hasada ko ƙyashi ko munafinci, Allah ka gasu. Allah ga ka gasu ya rabbal alamin. Ka kuma kiyashe mu da yin sharri.
Amin.
Duk ƙarancinsa da kuma girman shi. Wannan a taƙaice kenan saƙon. Majalisar malamai kuma tana nan akan alkhairin da muke tsammani abin da za su ƙaddamar idan Allah ta'ala ya kai mu lokacin da ya dace. Ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da gaya wa Allah. Amma ka sani, wasa ya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibu. Wa ya kai waye kamar ka, wa ya san asali ya naka, wa ya samu yabo ya naka. Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka mai gaba. Wannan kirarin wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na fara da wannan bayanin a taƙaice, na Na son yi full video ne a kai, amma wannan ma ya wadatar. Sako ne ga duk mai hankali yayi. Saboda haka za mu ɗora kai inda
Ke faɗa a koda yaushe, duk lokacin da ka zo ka ga mutane, in ma ko dai abin da suka saba da shi haka ne, to in ma ya zama wannan abin da zaka zo da shi ko da ya tabbata a sunna amma ba dole ba ne, to in dai zai kawo mutane saɓani ka bar shi har sai ka karantar da su. A garin nan wani shekara da muka zo, lokacin muna makaranta, muna zuwa da zafin kai haka, a dawo koya an fara sabon karatu. Kaga shi ɗalibi sadda ya dawo ya fara karatu, kaga a lokacin yakan ɗan ji zafin kai sosai kafin karatun ya zurfi ya fara natsuwa. Kawai da muka je makaranta sai a karantar da mu sallah da takalmi. Ya tabbata a sunna ya halatta a yi sallah da takalmi. Kawai muna zuwa koyan gaya maka, muka je masallacin ɗariƙa, muka je ba mu samu shimfiɗa ba, kawai sai muka kama sallah da takalmi. Ka kara kamar za ta tashi. Mutane aka zo aka gani, wannan kuma wani sabon addini ne. Duk wanda ya zuciya sai ya tsaya, kai ka ce wani biki ake a wajen, kawai an zo an zagaye mu. Kai kafin ka ce me ma mun zama abin kallo, ana ta magana, wasu mutane sun kawo sabon addini. Kai magana na har gidan sarki aka je aka ce to gashi nan fa wasu mutane sun zo da sabon addini, sallah da takalmi. Kai ko ina ka taɓa jin musulmi na sallah da takalmi? Aka buga, aka buga, aka buga, muka ce mu haka muka karanta, kuma hadisi ne tabbata daga wajen manzo Allah, ko ba wanda ya sai hana mu. Eh
Da ya karanta hadisin sallah
da takalmi
ya haɗa su da wani kawai yana ta janye.
Ya jige wa. To su ba kaje wasu karanta, wasu ɗaliban da ta wasu abubuwa wasa an karanta wasu su ba hadisin sallah takalmi, shi ba kawai ya ce shi ba bari ya ɗabbaka, wai ya haɗa sau da wani kawai dinga janye kafarsa kai. Eh, ai bala'i aka yi ta yi. To mu ina muka same shi, muka ce a hadisi muka samu da ta da Bulugul Maram mun karanta. To dai haka aka yi ta hayaniya dai, abin da ya zo ya sauƙi dai ba mu ƙara yi ba, saboda aka ce idan mun zo mun sake yi to za a yi uwar watsi a garin. To muka ce to bari mu haƙura sai tukunna sai karatu ya ƙara. Yanzu kaga yanzu sallar takalmi ba dole ba ne. Haka inda mutane da ba su saba da abin ba, to kar ka zo ka ce za ka yi, ka tabbatar in za ka yi sai ka karantar da su, ko kuma ka je can kai kai kadai. Amma mun taɓa wani malamin mu a wajen shi na karanta arba'una hadith daga farko har ƙarshe. Shi ma lokacin yana matashi, ya ce mu a gaban mu aka yi wannan malamin a rigima. In gaya maka, yana karanta hadisin nan da abin da ya shafi takalmi, sallah da takalmi. In gaya maka, shi da ya tashi tashi bala'in ma da takalmi ya shiga masallacin gaba ɗaya ma. Aka ce kai ya haka? Ya ce annabi ya tabbatar da halal ne a yi sallah da takalmi. Suka ce billahi lazi baka isa ba. Aka ɗauke shi aka yi waje da shi ya sake dawowa. Aka yi waje da shi ya sake dawowa. To kaga bai yi zafi. To kaga fahimtar nassi daban, karanta nassi daban, fahimtarsa daban, kuma aiki da shi daban. Ya danganta da inda mutane suke. To inda mutane suke sun saba da abu. Yanzu misali kamar Allah ji kan Sheikh Albani Zaria, an yi rigima da shi a fadan Zazzau, yayi sallah Juma'a ƙarfe 9, haka ne? Wanda bidiyo yayi wayin bayar a wannan lokaci. To shi Albani kaga rashin adalcin da aka masa, shi san da yayi sallan ƙarfe 9 na farko da ɗaliban shi ne, kuma kafin yayi ya karantar da su. An bayyana abin da haka rikicin ba da ɗaliban shi ba ne, rikicin da mutanen gari ne wanda su kuma ba ma sa sallah a wajen. Amma tunda an ji labarin zai sallah ƙarfe 9, to bari mu samu damar tozarta Albani ta wannan hanya. Sai aka zo aka je aka yi karar shi wajen sarki, ya zo da sabon addini, sallah ƙarfe 9 kaza. Kaga shi a nan ai tun a shekarun baya da ya karantar ai bai sallah ƙarfe 9 ba, bai sallah ƙarfe 9 ba. Amma da karatu ya karatu da ya fahimci yanzu ɗaliban shi sun fahimce shi, to yanzu idan yayi tsakaninsa da ɗalibansa ai bai laifi ba, tunda a masallacinsa ne kuma a gaban ɗalibansa ne, ba wani masallaci ne ya ce to jama'a 9 za a yi sallah ba. Kaga yanzu misali mu nan mun saba yin sallah ƙarfe 1, ƙarfe 2, kawai ba zai yi kawai wani kawai daga zuwan shi ba yana bako ya ce to tunda ni zan ba da sallah yau, to ku gaya wa jama'a 9 za a yi sallar juma'a yau. Ai kaga zai yi ba. Kaga wanda ba zai yi ba ai. Kaga yanzu saboda mutanen gurin ba su saba da wannan ba, sannan ba a karantar da su wannan din ba, to sai a bar su da abin da suka karanta Har sai karatu ya kai wajen. In karatu ya kai wajen, in akwai bukatan ayi ayi, in babu buƙata to dama ba dole ba ne. Kamar misali ka zo masallaci ne, ka zo ka samu mutane suna jilsatul istira. Jilsatul istira da ake yi. Wannan jilsatul istira da ake yi kaga ai ba dole ba ne, amma sunna ne. So amma akwai masallacin da in kai kana yi, idan ka je kai, to in Allah ya da mamun za su riga ka migewa. Mamu za su riga ka migewa. Saboda kai kayi su kuma sun saba da direct ake wucewa. To kaga lokacin da za ka yi su kuma me za su yi? Za su miƙe ne, kaga sai dai ka biyo su kenan. To kaga ba wata fa'ida. Amma idan an karantar da mutane, misali kamar Zaria, na je masallacin Sheikh Malam Awal mai shago, na taɓa yin sallah. Su sun saba da jilsatul istira. Ɗaraka idan kai ka je masallacin kana bako baka saba da wannan ba, to kai kadai za a bari a tsaye, dan su zama za su yi. Kai kadai za a bari a tsaye. Kai kadai za a ga ka tsaya kawai, sai dai ka dawo kila daga baya ka sake kuma wasu su. To sun saba da haka. Haka duk abin da baka karantar da mutane ba, to kar ka yadda ka ce za ka ɗabbaka shi lokaci guda. Wata rana malamin ya karantar da mu a hadisin sallah da takalmi, wani malamin mu ne. Da muka karanci hadisin sallah da takalmi sai ce to gobe kowa ya zo masallaci ya sallah da takalmi. To ka gani? So saboda me yasa ya ce gobe kowa ya zo masallaci ya sallah da takalmi? Ya ce saboda yanzu na karantar da ku. Amma da na zo na ce kowa gobe ya zo ya sallah da takalmi, da an samu hayaniya. Amma tun da yanzu karatun muka yi, kun ga hadisin ni ma na gani, kun ga ingancin hadisin ni ma na gani, to gobe kowa ya zo mu ko so ɗaya yanzu kai zama ka taɓa yin sallah da takalmi a rayuwanka, saboda ka ɗabbaka wannan sunnan ta manzo Allah. To saboda haka kaga a nan abin da mutane suka saba da shi shine abin da malai yake magana. Kar ka zo ka kawo musu saɓanansa, ka rikita tunaninsu, ka haifar da cece kuce a cikin al'umma, wanda wannan abin daga ƙarshe ka zo ka jawo a dinga ƙaryata manzon Allah gaba da gaba, kuma kai ka ja, kai ka ja. Don wani idan ya ji abin da bai saba da shi ba, ko da annabi ne ya faɗa, zai ci ƙarya kake yi, zai ce ƙarya kake yi. To kaga a nan ba wai manzon Allah yake ƙaryatawa ba, kai yake ƙaryatawa. Sannan kuma ƙaryatawa ma in ya kai ga manzon Allah, kai ka ja. To sai a bar shi a yadda mutane suka za.